Irin nasa da kankan da kai da imani irin nasa da sauransu. Wanda duk ya kasa wannan, to ya kasa tabbatar da da'awarsa kenan ta cewa yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine da gaskiya abin da malamai suke faɗa a nan, suka ce alamatu hubbihi iyahum ittiba'u sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alamar kana ƙaunar Allah shine ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Al-Hasan al-Basri yake faɗa, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rawaito a cikin tafsirinsa, cewa alamar kana ƙaunar Allah shine ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau Hassan al-Basri yake ba da labari yana cewa wannan aya ta sauka ne akan wasu mutane a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke da'awar su suna son Allah kuma sun su shiga musulunci. Sai Allah ya sa musu wannan ka'ida. An ce a kiristocin Najran ne da suka zo suka ce to ai su ma suna son Allah, su ma suna bin gaskiya, suna bin Yesu mai ceto da ire-iren wannan maganganu. Shine sai Allah ya ba su ka'ida cewa inda gaske ne kuna son Allah, to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alamatu hubbillah shine hubbul Qur'an. Akwai ka'idojin da aka saka. Alamar ƙaunar Allah shine bin Alqur'ani. Wa alamatu hubbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hubbi sunnah, shine bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alamatu hubbil akhirah, alamar mutum yana son lahira shine hubbin nafsi, aga yana son kanshi so na gaskiya. Wa alamatu hubbin nafsi, alamar mutum yana son kanshi shine bughdid dunya wa ma yadurru nafs, yaki duniya da duk abin da cutar da kanshi. Abu mafi cutarwa shine shiga wuta. Alamar mutum da gaske yana son kanshi kenan, a ga ya guje wa abin da zai kai shi wuta. In ya guje abin da zai kai shi wuta, to yana son kanshi. Idan yana son kanshi, to wannan alamar yana son gaskiya kenan, yana son kanshi so na gaskiya. Ba wai so irin so irin na duniya ba, wanda son kai da bahaushe ke cewa su ne, amma son kai ne. Wa yaqulu, Allah ya ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina. Allah zai zo da wasu mutane waɗanda yuhibbuhum, yana ƙaunarsu, wa yuhibbunahu, su ma suna son shi, adillatin alal mu'minina, wato wanda suke da sauƙin al'amari ga ƴan uwansu mu'minai. Ibn Abbas yake cewa hum lil mu'minina kal walidi lil walad. Zaka gansu suna tsakaninsu da mu'minai kamar yadda uba yake son ƴaƴansa, yake tausaya musu, yake ɗaga musu kafa, su mai laifi yau, su mai gobe, su mai jiya, ya ƙyale, ya kauda kai, yana so da ya ga sun ci nasara. To haka ake so ka zama tsakaninka da mumini dan uwanka, kuma da Ibn Abbas yake faɗi. A izzatin alal kafirina, wanda kuma suke da izza a gaban kafirai, kamar da Allah yake cewa ashudda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Al-Imam Ibn Kathir yake cewa a daidai wannan wajen yake cewa al-mu'minu al-kamilu mutawadi'un ma'a akhihi. Mumini ne imani cikakke, to yana yin tawalu, yana kankan da kai ga dan uwan shi mumini, wa muta'azzizan ala khasmihi wa aduwihi min al-kafirin. Amma yana da girman izza da kwarjini a idan abokin hamayyarsa kafiri ko mushriki. Kulkatta, mai sakin fuska amma kuma mai yaƙi, yana sakin muminai da musulmai da talakawa, yana sakin musu fuska, amma kuma kafirai ya kasu yake, baya sakin musu fuska su. To haka siffar mumini take, a izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im, suna jihadi da ɗaukar kalmar Allah, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Malam ya ci gaba da cewa fa hadhihi thalathatu usul. Wannan ayan, kamar yadda aka ba da labari, Ibnu Jarir Tabari ya rawaito cewa Al-Hasan al-Basri ya ce su ne Abubakar da sahabbansa. Ya ce wallahi hadha wallahi Abubakar wa ashabu, da mutanen shi wanda suka yaki ahlur ridda, kamar yadda Abubakar ibn Ayyash yake cewa su ne mutanen da suka yaki a Qadisiyya, ƙabilun Larabawa, mutanen Yaman da Kinda da sauransu, wanda suka shiga musulunci. Wasu su ba su shiga da wurwuri ɗin nan ba, amma kuma sun yi wa musulunci jihadi ba ɗan ƙanƙani ba, sun kare musulunci. Haka As-Suddi yake cewa nazalat fil ansari khassa, wannan ta sauka ne akan Ansarawa su kaɗai. Wasu kuma suka ce ta sauka ne akan al-ash'ariyun da sauran mutanen Yaman. Dukkan su suna iya ƙarshen aya.
Domin duk wanda ya wannan aikin zai iya zama da wannan siffa cewa fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, masu ƙaunar Allah wanda kuma Allah yake son su. Me aikin su? Shine gashi nan, azillatin alal mu'minina aizatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Fa hadhihi salasatu usulin li ahli mahabbatillahi. Waɗannan su ne tuwasa guda uku na masu ƙaunar Allah. Ikhlasu dini, addini lafiyayye, yin ikhlasi a wajen addini, addinin da babu mix, babu shirka, babu bid'a, babu barna. Wa mutaba'atu rasuli, da kuma bin tafarkin manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wal jihadu fi sabili, da kuma yin gwagwarmaya dan daga kalmar Allah. Waɗannan sifofin guda uku duk mumini na gaske mai ƙaunar Allah ba za ka same shi da su. Ikhlasu din, mutaba'atu rasul, al jihadu fi sabilillah. Fa innahu akhbara 'anil mushrikin alladhina yattakhiduna al-andada annahum yuhibbunahum kama yuhibbuna Allah. Domin Allah ya ba da labari game da mushrikai waɗanda suke riƙo da kishiyoyi ga Allah cewa suna ƙaunar kishiyoyin kamar da suke ƙaunar Allah. Kuma ƙala, sannan sai Allah yake cewa wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma su mu'minai suna da so mafi tsanani da suke wa Allah. Fal mu'minuna ashaddu hubban lillah min al mushrikin alladhina yuhibbuna al andada kama yuhibbuna Allah. Kaga mu'minai suna da so da suke wa Allah mafi tsanani fiye da son da kafirai suka raba, suka ba Allah wani ɓangare, suka ba gumakansu wani ɓangare. Faman ahabba shay'an ghayra Allah kama yuhibbu Allah, wanda yake ƙaunar wani abu wanda ba Allah ba, amma kuma mishi irin ƙaunar da yake wa Allah, fa huwa minal mushrikin la minal mu'minina, baya cikin mu'mini, ya zama mushriki wanda yana son Allah amma a lokaci guda kuma yana son wani abu wanda son wannan abun ya hana shi ya tsarkake soyayya shi ga Allah ta addini. Abinda kafirai suke yi kenan, sun yarda cewa akwai Allah, inna ma na'buduhum liyuqarribuna ila Allahi zulfa wa la yas'altuhum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Duk sun yarda akwai Allah a rububiyarsa wajen halittarsa, amma kuma suna raba ƙaunar Allah, suna bar mushi wata su ba gumakansu wata, da haka duka Allah baya su. To wannan duk wanda ya haka ya zama mushriki, bai zama mumini ba. Wa muhabbatullahi wa muhabbatu rasulihi sallallahu alaihi wasallama min muhabbati, ƙaunar manzon Allah wani ɓangare ne na ƙaunar Allah. ولهذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, dan haka manzon Allah yake cewa fil hadithil muttafaqi alaihi fi sahihain, a cikin hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, ya ce wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Yace na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, babu wanda zai zama na da imani daga cikin ku sai ya zama ya fi ƙaunata fiye da ɗansa da mahaifinsa da dukkanin mutane. Wani hadisi al-Imamu al-Bukhari ya ruwaito shi da Muslim daga sahabi Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Haka al-Imamu Ahmad da Sunan da Ibn Majah a cikin sunan ɗinsa. Baya ga wannan riwaya akwai riwaya da al-Imamu al-Hakim an-Naisaburi ya fitar da al-Imamu an-Nasa'i da Baihaqi, duka sun fitar da riwaya. Akwai kuma wata riwaya daga cikin afradul Bukhari wanda Bukhari ya kaɗaita da ita daga sahabi Abu Huraira radiyallahu anhu. Manzo Allah ya ce na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa. Wannan ya tabbatar da Allah yana da hannu, kuma ana iya yin rantsuwa da haka. Babu wanda zai zama la yu'minu ahadukum. Malamai suna magana kan irin wannan su ce kamalul iman, imani cikakke, hatta akuna ahabba ilai, sai na zama na fi soyuwa gare shi. Ibn Hajar yake cewa al-hubbu huna hubbul ikhtiyar la hubbu tabai. Akwai al-hubbu taba, so na ɗabi'a. Akwai abin da a ɗabi'ance kowa na son wannan abu. Abu na farko shine hubbu dhat, kowa na son kanshi a ɗabi'ance, kowa yana son kanshi a ɗabi'ance. Sannan akwai hubbul asli wa hubbul far, kowa yana son garinsu, kowa yana son iyayensa, wannan ɗabi'a ce. Kowa yana son ƴaƴansa da jikokinsa, su ne alfar'u kenan. To wannan duka yana cikin alhubbu tabai. Sai kuma akwai alhubbul ikhtiyari, shine son wani abu wanda asali ba ka da alaƙa da shi. To yana faruwa ne sakamakon wani abu, ko dai mushakala, kun yi kama da juna. Al'arwahu junudun mujannada, in ijtama'at in ijtabahat, ne ma in ijtabahat tahabbat, ko in sun yi kama da juna sai su kaunaci juna. To shine mushakala.
Kana da ra'ayi kaza, wani na da ra'ayi irin wannan. In ka ji labarin mai irin ra'ayin ka, sai ka ji kana son shi. Yanzu mun nan da 'yan salafiya, da zarar mun ji ga wani malami ɗan salafiya a wani gari, sai mu ji muna ƙaunar shi ko mu taɓa ganin shi.
No.
Ɗan ɗariƙa, da zarar ya ji ga wani shehin ɗariƙa a wani gari, sun yi kamar da juna, sai ji yana ƙaunar shi. Idan kai ɗan kallon ƙwallo ne ko kana son Manchester, da ka zo ka buga wani da mota, ka fito ka ga tambarin Manchester ne, ya ce ashe ma namu ne, sai ka ji ka fasa yin faɗa. To wannan mushakala kenan, ko mun gane? Kana son idan akwai wata irin shiga wanda ita ce shigar da ka saba yi, to in ka ga wannan son irin shiga, sai ka ji shi ma kana son shi. Duk wannan yana zuwa dan mushakala. Ita ma ɗabi'a ce, amma kharija an tab. Dan iyayenka su ba sai sun maka komai ba, da zaran sun haife ka zaka je kana son su. Haka ƴaƴanka, da zaran ka haife su zaka je kana son su. To ya ce min waladihi wa walihi wan nasi ajma'in, daga ɗansa da babansa da mutane. To shine sai su al-Imam an-Nawawi wa min qablihi al-Imam al-Qurtubi Abu al-Abbas suke cewa annan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada gaba ɗaya anwa'ul mahabbati thalath. Na farko shine wannan mahabbatu, akwai abin da suke ce mashi mahabbatu ijlalin wa i'zamin, ƙauna ta girmamawa da ganin girma. Shine irin ƙaunar da ɗaki ma iyaye, girmamawa ce. Akwai mahabbatu ishfaqin wa hananin, ƙauna ta tausayi da tausayawa, shine irin mahabbatul walidi libnihi, irin wanda kake wa ƴaƴanka da jikokinka. Akwai kuma wannan da na faɗa, mahabbatu mushakala wa istihsan, ƙauna ta kun yi kama da juna ko kuma abu ya burge ka, kaga kyansa. Akwai abin da za ku yi kama da juna ne sai ku so juna, kamar da makwatanta idan wani ɗabi'a ko wani tunani ko wani ra'ayi ko wani mazhabi ko wani tafarki ya haɗa ku, ko yare ko gari ko ƙasa, jam'iyyar siyasa an ta haɗa ku, irin profession ɗinku ɗaya. Idan kai tela ne ka je wani gari ka ga wani tela, sai ka ga wannan shine abokin hulɗarka. Idan kai likita ne, ka hau jirgin sama ko gaisa da wani shi ma likita ne, sai ka kun zama abokai. To mushakala kenan. Akwai kuma istihsan, abu ne ka gan shi yana ya burge ka, kaga wata mace ta burge ka, sai ka ji ka fara santa. Kaga wani kyalle a wani shago ya burge ka, sai ka ji ka fara so da sauransu. Ibnul Qayyim diya magana akan waɗannan abubuwan da kuma irin wahalar da suke haifarwa, irin abin da ke biyo baya na wahalar da kake sha idan kana son abu.
No.
Inda yake ƙoƙarin yin sharhi akan cewa wasu suna aibata musulunci akan cewa wai an ce addini yusur, addini yana da sauƙi, amma kuma ai akwai wahala ciki. Akwai azumi, ai akwai wahala, akwai shan rana, aikin haji akwai wahala. Yace to ai duk duniya babu wata almutu alkhalisa, ba wani abu mai daɗi tsantsagwaran daɗi kawai jin daɗin duniya. Shi ne yake kwatance cewa duk abin da ka gani kana so, the next thing da zaka fara shine wahala zaka fara yi akan shi. Da kai tunanin da kana son wani abinci, me next thing? Zaka nemi kuɗin da zaka je ka siye shi, ko ka je ka zauna ka yi da kanka, ko ka sa matarka ta yi, ko kuma in baka da duk wannan buƙatar ma sai dai ka ji haushi. Kaga duk cikin wahala kake. Haka in ka ga wani sutura kana so yanzu zaka je da Allah wani na ka sai wannan kayan, ya faɗa maka, ka ruga da gudu ka tafi kasuwa, ka je babu, a buga waya a ce sai an kawo daga Kano, a kawo ɗin, ka tafi gun tela, duk kana ta rawar jiki. Telan ma in ya ga dama ya ƙi lokacin da ya kamata ka samu, ko ya cinye ƙyallen, kaga duk wahala ce. Babu wata almutu alkhalisa. To balantana kuma yanzu ya mace dan ganta kace kana so, musamman ce kyakkyawa ce, tana ji da kanta, ana ziga ta, ana ce mata kyakkyawa, ka dinga wahala kenan, ka dinga lallashin ta kenan, ka sai mata wannan, ka sai mata wancan. In ka ji wannan son ta, ka mishi barazana, wani ka je ka biya shi ka ce dan Allah ya haƙuri ya ƙyale maka. Ka tafi ƙauye gun wani kawunta, ka je ka mai kyauta, ka duk ba wannan ba wahala ba ce. Duk dan wai a ce an baka ita, tana zuwa gidanka kuma sai ka gaba ɗaya ma ta fita a ranka. Da wuce wani mugun hali ƙwaya ɗaya, sai ka ji wai me ma ka gani a waje. Abokai suna cewa kai wanda ya more wallahi, kaga irin matar da ya aura, ko kuma nan kawai haƙuri kake. To babu wata almutu alkhalisa a duniya. Amma duk me yasa ba ma gani? Idan ranka ya riga ya so abu, duk wannan abu ba za ka gan shi. Duk za ka iya tolerating komai fiye da haka akan abin da kake so. Haka Allah ya ɗabi'a ɗan adam. In kana son abu, za ka iya tolerating kowane rubbish akan shi, kuma ana tausaya maka, kuma kana ganin ba komai, ba komai, duk a cikin so ne. To akwai muhabbatu mushakala wanda shine kake ma sauran mutane. To kaga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Nawawi yake cewa akadu min kulli hadhihi mahabbat, Haƙƙin manzon Allah yana sama da haƙƙin ɗa da haƙƙin uba da haƙƙin mutane. Domin in kana son uba ne saboda ya haife ka, ya maka tarbiyya, ya sa maka suna mai kyau, ya sa ka a makaranta har ka zama mutum, shi sa kake son shi. Kuma Allah ya ce ka so shi ma, ka dinga mai addu'a kana cewa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka kaddara inda babanka zai fito yanzu ya ce kai ni fa ba ma babanka ba ne, kaga zai ruguza maka gaba ɗaya rayuwarka. Ko kuma ya ce haifarka ma fa da na yi ba ma aure na haife ka ba, ko da da ƙarya yake misali. To haka ɗanka da kake so saboda kana so ya taso ya zama qurratu aini, in ka mutu ya maka addu'a ya zama waladun salih, shi sa yake da haƙƙi akan ka, ko kuma Allah zai tambaye ka akan abin nan haƙƙin su ko da kuma duk mutanen da suka maka wani alheri. Ai zaka kana son wanda ya taimake ka, kana son wanda ya karantar da kai, kana son wanda ya nuna yana son naka, kana son wanda ya maka wani wata alfarma da ka tashi neman admission ko ka tashi neman aiki ko ka je asibiti wani likita ya taimake ka. Duk abubuwa da suke faruwa su sa wani sai kaga ka so shi bishaks ko ka so garin su ma. In ka je wani gari yanzu aka maka wani alheri sai ka ji kana son mutanen garin. To duk wannan kaga mutane ne suke da haƙƙi akan ka so su ko? To haƙƙin manzo Allah ya fi na kowa girma akan wannan. Dan me haƙƙin shi? Shi zai tsiratar da kai daga wuta ne. Ya kawo maka shari'a Siratul Mustaqim, ya kawo maka addini, ya raba ka da maguzanci, ya saka a tafarkin Allah, kuma ranar alkiyama ka tsira. Ko dai tun farko ka tsira dan ka bi shi, ka yi aikin alkhairi, ko kuma koda ka yi aikin barna shi ba zai zauna ba sai ya ka tsira. Bayan shi kuma manzo Allah da duk jama'an shi da masoyan shi da makusantan shi, masu katan alkur'ani, sahabbai, masu salati, masu sallah, kowa sun tsira. Amma sauran karabka al'ummar sa masu zunubai suna wuta, hankalin shi ba zai kwanta ba. Sai ya je ya bi sawunsu, ya nemi masa alfarma, ya je gun Allah ya nemi a tausaya musu, sai an ba shi dama ya shiga wuta, duk ya fitar da su. To kaga mutumin da zai maka haka ya fi kowa buƙatar ka kaunace shi, shine ƙaunar gaskiya. Da haka ba wai manzo Allah ya nuna son kai ba ne da ya ce a so shi fiye da ɗa da uba da kuma duk mutane. A saboda wannan muhabba ita ta tseratar da kai ranar alkiyama, wannan ta fi kowanne tsanani. Yayin da su ko mutane ɗin nan da iyaye da ƴaƴaye, idan ka so su ba akan ma ma'aunin da manzon Allah ya ce an so ɗin ba, ranar alkiyama kai da su tsine wa juna za ku. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. To da haka ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a addini ce, ibada ce. To da haka yasa take da ka'idoji. A nan nake so ne ma kaina nasiha da sauran ƴan uwa mutanen mu Ahlus sunna da ƴan izala, wanda saboda ƴan ɗariƙa su suna kururuwar ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa, da'awa ce ba ta tabbata sai da dalili. To sai ka ji wani idan ya zo ya musu raddi har sai ya azarbaɓi, sai ce wai ai ma ba inda aka ce a ƙaunaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan jama'a, wannan barota ce, wannan barusa ce, ƙarya ne. Ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam addini. Bukhari habbabi yayi inda ya kawo wannan hadisi, babu muhabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam, babu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a yi wasu mutane waɗanda ba su gan shi ba, ɗayan su zai yi burin ina ma ya ba da duk abin da ya mallaka a duniya, duk abin da ya mallaka a duniya da iyalan shi da dukiyar shi da komai ya bayar duka, liqa'a ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kawai ya ga manzon Allah, ya ido biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yanzu da muke rayuwa na baya, duk wanda yake da imani ai zai ji zai iya hakan da zai samu. A ce ga duk abin da kake da shi kawo shi ne tikiti, shiga nan ɗakin ga annabi nan shi ka gaisa da shi, me zai hana ka baya? Kai cabba da shi, kai ma ka zama sahabi ba kenan ba. Ko mun gani? Kowa zai yi wannan, babu wanda zai ja da baya, sawa'un dan izala ne shi ko dan dariƙa, kowane iri ne kai zaka yi haka, sai dai in ƙarya kake ba musulmi ba ne. To da haka jama'a, ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam addini ne. Kuma in ka je yi wa ɗan ɗariƙa raddi akan wannan maganar, za ka nuna mishi wannan ƙa'idar ne ta ayatul imtihan ɗin nan. Inda gaske ne kana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka bi addinin shi ma, ka bi abin da ya ce, ka tsaya iya inda ya ce a tsaya. Dan me za ka kawo wasu abubuwa wanda shi annabin bai yi ba, ka ce kuma da wannan za ka ƙaunace shi? Wato ƙa'ida ita ce jama'a, da abin da za ka yi da sunan addini dole ya zama Allah ne ya ce wannan abin addini, ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin addini. In ba haka ba, in kai ba za ka tirsasa wa Allah ya baka lada akan abin da kai ne kai prescribing mishi. Allah ba zai baka lada akai ba, za ka baka kanka wahala ne, ka wahala mutane. Wa fi sahih al-Bukhari anna Umara qala lahu ya Rasulullah wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi.
Ya zo a cikin Sahih Bukhari, Umar dan Khattab ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, wallahi ni ina ƙaunar ka fiye da komai, wato fiye da waladihi wa walidihi ɗin nan wannan su ajma'ina, illa nafsi. Yanzu kaga an samu wani ƙari. Idan wasu na ganin wannan su ajma'ina a ciki har da kai kanka, wasu kuma suka ce a banda kai kanka, annas gairuka kenan. To in ma ya tabbata banda kai din, to nan kuma har kai kanka, illa nafsi, illa min nafsi, sai ka kaunaci manzon Allah fiye da kanka. Wato yadda sahabbai ɗin nan suke, yadda za su iya gabatar da kansu kafin a kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A caka wani a cikin su kaya, a ce ya kake ji inda Annabi Muhammad ake caka wannan kaya, ya ce wallahi gara kaza kaza ya faru da ni da duk zuriyata akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani abin nan, ya ji wani ciwon kai ko wani abu. Yadda suka yi mishi a Uhud, wani ya zo ya sa ƙirjin shi gaba haka, ai ta harbin ƙirjin kamar shine abin nan kariya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan cikin gargaran mutuwa ya ce a je a bincika shin annabi na nan lafiya, aka ce to babu komai. Ce ku mutanen Madina ku ci gaba da kare annabi, ba ku kare shi ba ku sabon da ga wa Allah ba. To sai ya zama kana da wannan shi'urin cewa zaka iya sallama rayuwarka dan kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka haƙura da duk wani abu da kake so idan ya saba wa abin da annabi yake so. Ko mun gani? Ka haƙura da duk wani abu da kake so idan ya saba wa abin da annabi yake so. Jiwa Abdullahi dan Umar da ya auri mace yana ƙaunarta, Umar baban shi ya ga bai amince da wannan auren ba, ya ce ka sake ta, ya ɗan yi jinkiri, ya ka ji a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce mishi sake ta, sai ya sake ta kawai. Sai ya sake ta, saboda tunda yanzu annabi ya yi recommending a sake ta, to ya sake ta. Duk kalle da sahabbai suke, in suka gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son abu, to wannan abin shi za su, ko da su za su shiga cikin kunci, ko da iyalansu za su shiga. Kalli sai na Bakar ya ɗauko duka dukiyarsa ya kawo, kalli Umar, kalli Uthman, kalli Ali. To irin wannan ƙaunar da sahabbai suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka gabatar da shi akan kawunansu. Fa qala la ya Umar, sai Annabi ya ce a'a Umar, har yanzu da saura, hatta akuna ahabba ilayka min nafsika, sai na zama na fi ka fi so na fiye da kanka. To a wata riwaya aka ce Umar sai da ya je yayi tunani ma tukunna kwana ɗaya biyu uku, qala sai ya ce afa anta ahabbu ilayya min nafsi, to lalle ya manzo Allah yanzu kan na fi son ka fiye da kaina. Fa qala fa anta al'ana ya Umar, yanzu ne imanin ka ya cika. To da aka ce ma'anar wajen yana nufin kamalul imani ne ba aslul imani ba. Domin kaga da ba haka ba ne, to daga lokacin nan zuwa nan da Umar ya ce fa anta habu ilayya, to da Umar kenan ba musulmi ba ne a wancan zarafin. Ko mun gani? Al-Imam Dawudi yake cewa abin da yasa Umar a farko ya tsaya iya nan ya ce in ban da raina, saboda Umar ya yi rantsuwa, kar kuma ya rantsuwa akan abin da ba haka ya kudurci a zuciyarsa. Ya yi istisna'i kuma ya yi rantsuwa, amma da ya je ya yi tunani ya gana da ya gina wancan hukunci na bisa ɗabi'a ɗin nan, cewa a ɗabi'ance ya san ya fi son kanshi. Sai annabi ya gyara musu cewa wannan so ɗin ba so na ɗabi'a ba ne, so ne na ikhtiyari wanda wasu sabubba suke shiga tsakani, shi ne za ka yi min fiye da kanka ma. Sai ya dawo yawan nan magana. Shi ne malamai suka ce wannan ya nuni zuwa ga halascin wato mutum idan an faɗa mashi wata magana, ko da yana ganin ta daidai, amma ya tsaya ya tunani ya ta'ammuli. Ai Umar ba yana da musu akan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kawai annabi ya faɗa mai to shikenan na yadda ya manzo Allah, amma bai riga yayi ta'ammuli ta shiga cikin kwakwalwarsa. Malamai suka ce yana daga cikin abin nan fiqhun da ke cikin wurin, kuma yana nuni zuwa ga watan iya bambancewa da sahabbai suke da shi tsakanin ɗabi'a da abin da yake biyowa bayan sababin wani abu. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ma Umar bayani, Umar kuma ya fahimta cewa wannan ƙaunar da yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce za ta tsiratar da ran nashi da yake so. To haka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana gaba da ƙaunar kanshi da yake. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan riwaya daga Abdullahi dan Hisham, Allah ya ƙara masa yadda, da wasu hanyoyi daban. Malam ya ci gaba da cewa wa fi sahihaini annahu qala, ya zo a cikin littafin al-Imam al-Bukhari da Muslim annahu qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallama ya ce thalathun, abubuwa guda uku, man kunna fihi, wanda suka shiga gari, wanda yake da su, wanda yake da siffofi guda uku, faqad wajada halawatal iman, To ya ɗanɗani daɗin imani. Duk wanda ya samu wannan siffa guda uku, to imani, zaƙin da imani ke da shi, kamar yadda Bukhari ya yi babu halawatil iman, daɗin imani. Akwai wani daɗi, ba wai irin daɗin shinkafa ne ko nama ko zoɓo da zaka ji a baka ba, a'a, wani daɗi ne a cikin zuciya, wata natsuwa ce a cikin zuciya. Kamar yadda Umar yake cewa radiyallahu anhu, ba wanda ya san darajar musulunci sai wanda ya san bala'in da ke cikin kafirci. To irin wannan daɗin, kai da aka haife ka musulmi ba za ka yi gane bambancin shi ko mun gane, ba za ka yi gane bambanci don sai kana da ɗayan ɓangaren sa da za ka yi gane ba. Wato sai dan inda ce ka taɓa rayuwa kafiri, to za ka gane daɗin imani. Kamar yadda wanda yake da talaka ya zama mai arziki yana gane daɗin wadata da irin da ake zuwa makaranta da kafa daga nan ka tafi Alhuda Huda, a tafi Dogon Bauchi, wasu su tafi Kubaina, haka duk da kafa ake zuwa daga nan Tudun Wada, Zaria, Sabon Gari. In gari ya waye kaga yan mata suna gosulo daga cikin Tudun Jukun nan har WTC, haka zaka gansu kamar ana zanga zanga. Yanzu duk ya su kamar ba a yin WTC yanzu ko wasu su kama hanyar Cindik, wasu su kama hanyar Jama'atu, wasu su kama hanyar Haya Islam, haka zaka gansu dodo dodo. To yanzu waɗannan yaran da kowa in gari ya waye babansu zai ɗauke su a mota, in bai da mota ya ɗauke su a mashin, ko kuma ya ɗauki hayan keke napep, kullum ana kai su. Ba su san wahalar zuwa makaranta a ƙafa ba. To ba za ka musu tarihin zuwa makaranta a ƙafa ba. Ba su san da ƙafa take datti, ko kuma ku je kuna zuwa kun yi latti 8:02, kuna zuwa kun yi latti ku ci bulala, a sa ku shara, a sa ku kaza, har ku rasa periods ma da dama. Wasu makarantun ma koro mutane yake. To kaga duk yara na yanzu ba za su gane wannan ba. To haka in aka ce halawatul iman, mutumin da aka haife shi a cikin Ahlus sunna, ya taso cikin karatu da addini da tarbiyya, dama a cikin wannan daɗin ya taso. To kuma al-ashiya'u tu'rafu bi adbadiha, ana gane abubuwa ne idan ka san kishiyarsu. To ba za ka san wannan daɗin ba, sai ka ga kana ɗaukar shi for granted, ba wani abu ba ne. Amma wanda duk musulunta yayi, da yayi kirista ko yayi maguzanci ko yayi kaza, sai ya musulunta, ko kuma da da ya taso musulmi ne amma ghairu multazim, dan duniya ne kawai, barna yake, daga baya daɗin addini ya riske shi ta wani dalili, ya tuba ko ya wani malami da mai wa'azi ko wata jarabawa ta sa ya dawo cikin hayyacinsa, to zai iya kwatantawa yanzu in ya tuno baya, zai iya gane wannan daɗin imani. Ina fata mun gane wannan. Kamar yanzu misali, wanda duk bai taɓa zaman gidan yari ba, bai san daɗin yanci ba. Yancin nan da kake da shi na walwala, ka je duk inda kake so, ka fita ka shiga, baka san muhimmancin shi ba sai in da ka taɓa zama ko ruman, ko kuma a ce an kama ka saka a bayan kanta. Kalla ka ga ko dokar ta ɓaci da ake sakawa a ce a zauna wuri ɗaya, ya kake ji? Ce kowa ya zauna a gidan shi kwana 3 ko kwana 5, zaka ji babu takura irin wannan a duniya. To haka wannan yake da ya ce zaka halawatul iman. Wa fi lafdin la yajidu halawatul iman illa man kana fihi thalathu khisal. Babu wanda yake jin daɗin imani, babu wanda ya san ɗanɗanon imani sai wanda yake da abu guda uku: an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu. Ya zama Allah da manzon shi ya fi ƙaunarsu fiye da wani abu da ya wannanci waɗannan. Wa an yuhibba al-mar'u mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya ƙaunaci mutum baya ƙaunar shi don komai sai don Allah. Wa an yukriha an yarji'a fil kufri ba'da id anqadhahu Allah minhu kama yukrahu an yulqa fil nar. Ya zama kuma yana kyamar, yana kin kafirci bayan da Allah ya tsirtar shi da kafirci, kamar yadda yake jin kyama da tsoron a sa shi a wuta. Kaga na farko, siffa ta farko shine ƙaunar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da duk wani abu wanda ba su ba. Lazima kamar yadda muka faɗa shine ya zama duk sanda abin da Allah yake so ko manzon Allah yake so a yi karo da abin da waninsu yake so, to za ka bi na Allah ne, ba za ka bi naka ba, son zuciyarka ko son zuciyar waninka.
Za ka bi na Allah. To wannan yana nuna cikar ƙaunarka da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama ka barrantar da rayuwarka, ka saryantar da rayuwarka da komai naka da su. Ya zama kana iya lazimtar duk abin da dokar Allah ta hukunta. Ya zama duk abin da Allah ya bayar na doka ka yarda da wannan doka. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya zama kuma za ka ƙaunaci mutum ba dan komai ba sai dan Allah. Ma'ana wannan ita ce ƙauna al-ikhtiyariya ɗin kenan, ƙauna ta addini, banda waccan ƙauna ta ɗabi'a da muke ma 'ya'ya da iyaye da sauran mutane. Akwai ƙyama ta ɗabi'a, akwai ƙauna ta ɗabi'a kamar yadda muka ji, wanda har za ka iya ƙaunatar ma mutumin da ba musulmi ba a wannan ƙauna ta ɗabi'a, kuma ba laifi ba ne. To tunda musulunci ya halasta ka auri mace wadda ba musulma ba, ka kuwa sai kana ƙaunata za ka aure ta, ba aibi ba ne dan ka auri kirista, ya halasta fil jumla ko da sharuɗan shi da sauran ƙa'idojin shi. To za ka aure ta ne ba ka ƙaunata? To kaga wannan ƙauna ce ta ɗabi'a, tana zuwa ne saboda mushakala ko istihsan wanda suke faruwa bayan gamuwa ko jin labarin juna ko makamantansu. To akwai kuma ƙauna ta addini, ƙauna ta addini wanda kawai duk mutumin da yake son addini sai ka ji kana son shi, duk mutumin da yake son sunna sai ka ji kana son shi, sawa'un ka yi zamani da shi ko baka yi zamani da shi ba, ka taɓa ganin shi ko baka taɓa ganin sa ba, ka san shi ko baka san shi ba. Yanzu tun daga zamanin sahabbai har zuwa yanzu za a yi ta ambatan mutane, malamai, shehunnai, imamai, masana, abin nan huffazu, sai ka ji duk da aka faɗa sunansa sai ka ji kana son shi a zuciyarka. Da an ce Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, sai ka ji kana ƙaunar shi. Da an ce al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, sai ka ji kana son shi. Da an ce al-Imamu Zahabi, Ibn Taymiyyah, Ash-Shawkani, Ibn Hajar, nan kurkusa an ce Albani, Ibn Baz, Uthaymin, sai ka ji kana son su. To waɗannan kana ƙaunar su ne saboda Allah ke. Dan Allah kai kake ƙaunar su, ba su taɓa baka ba, baka taɓa ba su ba, ba su taɓa ganin ka ba, baka taɓa ganin su ba. Haka wanda kake zamani da su, me ya haɗa ka da su na ƙauna, dan Allah kake son su, to wannan alama ce daga cikin alamun imani jama'a, ƙaunar muminai. To haka kuma duk sanda ka ga kana iya yin gaba da muminai, to kai kwashe da imanin, domin ƙa'ida ce ga ta can, ashudda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Don ya zama kai inda kana da shidda ne alal mu'mini, kaga ka ɗauki wata khasla daga cikin khisalul kuffari ke. Ko mun gane? Ina fata jama'a muna fahimta. Wato dole ne ya zama kana iya ƙaunar muminai da ba su uzuri da son su saboda imaninsu. Bil munasaba muna tare da wani ɗan uwa, bai zo ba ne da wuri, shi sa ban gabatar da shi ba, gashi nan a zaune a nan, wanda ya zo ne daga ƙasar Ghana, daga ƙasar Accra ta Ghana. Ya zo musamman nan Zaria ya ziyarci ɗan uwansa Ahlus Sunna a nan Zaria, a nan Dar Hadith Salafiya. Yawanci mukan yi communicating da shi ta abin nan, ta hanyoyin sadarwa na zamani. Malam, me sunanka? A tashi don kowa ya ganka. Suleiman Muhammad, Malam Suleiman Muhammad. Wannan bawan Allah jama'a mutumin Ghana ne a birnin Accra. Ahlus Sunna ne, masoyin mu ne, kuma muna ƙaunar shi don Allah. Musamman ya taso daga can kawai da ya zo ya ziyarci Dar Hadith Salafiya. Kaga irin wannan ƙaunar ke, irin wannan ƙaunar da muke wa juna, babu dangi iya ba da ba. Ita ce ake nufi da idan kana son mu'mine saboda wannan, ko kuma ko da wani abu daban ya haɗa ka da su, zama wannan ne shine asalin ƙaunar. Wataƙila bayan wannan addini, ‘yan uwanka ne na garin ko yaran ku ɗaya ko irin sana'a ku ko makwabta ko sirikai ko dangi, to wannan kuma daban. Ta yadda ko da wancan abun babu shi ba za ka fasa ƙaunarsu, ko da kuma wannan dangantaka ta samu matsala ba za ka fasa ƙaunar. Misali a ce sirikanka ne kuma Ahlus sunna, sai kuka ɓata da ƴarka sake ta, sai ka fara gaba da su, ko kuma abokan sana'arka ne sai ka fara hasada da su. To wannan duka akwai matsala game da cikar imanin ka kenan. Allah ya tsare. Wa an yuhibbal mar la yuhibbuhu illa lillahi, wa an yakuna an yakraha, ya zama yana kyaman an yarji'a fil kufri, kyamar ya fada cikin kafirci, ba'da id anqadhahu Allah minhu, bayan da Allah ya tsirta da shi daga kafirci, kama yakrahu an yulqa fil nar, kamar yadda yake tsoron a ja shi a kai shi wuta, kamar yadda Allah yake cewa ka annama yusaquna ila al-maut, ce za a ja mutum a kai shi wuta, kaga ba zai sai iyayen da ƙarfin shi ya kare.
Sai in kawai an galabace shi kawai zai haƙura. Yana ganin wuta a ce za a kama shi a sashi a ciki, ba zai kawai sallama kanshi ba. To ya zama zai iya wannan jajircewar wajen ƙin kafirci. Duk abin da ke kafirci ne zai jajirce ya ƙi shi, kamar yadda zai zama kamar ga wuta ce yana kallo. Shine malamai suke kwatanci cewa kamar mutum ne a ce zai yi wani saƙo, sai ya dinga tuna cewa to yanzu cikin ɗakin nan da nake zan yi saƙon nan, ina fita ga jahannama nan, za a ce to shiga. Ya zai tunanin wannan saƙon? Ba zai iya wannan saƙon ba. Ce in dai ka aikata wannan saƙon to kana fita ga wuta nan ce ka shiga. To sai ya ƙi wannan kafircin, ya ƙi wannan fasikancin saboda ƙyamar da yake wa shiga wuta. To wanda ya samu wannan ya samu cikar imani, ya samu halawa ta imani. Hadisi ne da Bukhari ya fitar da shi, Muslim ma ya fitar da shi daga sahabi Anas dan Malik, Allah ya kara musu yadda. Allah ya kara ma Anas yadda. Wa qad qala Allah ta'ala, kuma Allah yake cewa kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Allah ya ce ka ce da su, idan iyayenku da ƴaƴanku da danginku da ƴan uwanku da matayenku da danginku wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyoyin da kuka tara, wa tijaratun takshawna kasadaha, da wani harkar kasuwanci da kuke jin tsoron idan kun tafi jihadi, kun tafi aikin addini, za a samu matsala a kasuwancin, za a samu kare tattalin arziki, za a samu ƙarancin kwastomomi da ƙarancin riba, wa masakin tardawnaha, da gidajenku da kuke so ku dinga zama a ciki, kuna shan inuwa, kuna shan iska, kuna jin daɗi, kuna cikin mutuncinku da hirzinku, ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi. Idan kun fi son waɗannan abubuwan fiye da Allah, fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa jihadin fi sabili, da kuma yin jihadi dan ɗaga kalmar Allah, fatarabbasu hatta yati Allah bi amri. To ku jira, ku samu wuri ku zauna, ku ci gaba da morewa, ku ci gaba da san ƴaƴa da mata da ƴan uwa da mata da dangi, ku ci gaba da more dukiya, ku ci gaba da tara dukiya, ku ci gaba da kasuwanci, ku ci gaba da gina gidaje, duk ku ci gaba da wannan, ku bari ba komai. Tarabbasu hatta yati Allah bi amri, Allah zai kawo al'amarinsa. Fa bayyana annahu in kana al-ahlu wal malu ahabba ilayhi min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili. Kaga ya bayyana musu cewa idan dai ƴaƴa da dukiya su ne abin da kuka fi so fiye da Allah da manzon shi da jihadi, falyatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri, sai ku jira sai Allah ya kawo al'amarin shi. Falam yarda minhum an yakuna hubbuhum lillahi wa rasulihi ka hubbil ahli wal mal. Allah bai yadda a daidaita tsakanin san da ake masa da san da ake da manzansa da san da ake wa jihadi a wuri guda, a daidaita su da san iyalai da dukiya da sauransu. Allah bai yadda ba a ce kana son Allah irin yadda kake son waɗannan, Allah bai yadda ba. Dole zama san Allah na sama da waɗannan. Yace wa an yakuna hubbul jihadi fi sabili ka hubbil ahli wal mal, bal hatta yakuna al jihadu fi sabili, sai jihadi ya kasance alladhi huwa tamamu hubbihi wa hubbi rasulihi, wanda jihadi mun ji shine ke nuna cikar ƙaunar Allah da ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahabba ilaihim, sai ya zama ya fi soyuwa zuwa gare su min al-ahli wal mali, fiye da dukiyarsu da iyalansu. Fa hadha yaqtadi an yakuna hubbuhum lillahi wa rasuluhu muqaddaman ala kulli mahabbati. Yace bayan da ya gama wannan ayoyi shine sai yake musu ta'aliki, ya ce wannan yana nuna cewa ƙaunar da kake wa Allah da manzon Allah wajibi ne ya zama yana gaba da duk wata ƙauna. Laisa indahum shay'un yuhibbunahu ka hubbillah. Kar a samu kana son wani abu irin yadda kake son Allah. Bi khilafil mushrikina, sabanin mushrikai su suna son andadan ka hubbihim lillah, suna son abin da suke so na gumakansu, suna son su kamar da suke son Allah. Amma kai mumini to wajibi ne zama san da kake wa Allah to yana gaba da san da kake wa komai, ba a haɗawa. Shi ne zaka ji malamin mu Malam Albani, Allah ya gafarta mishi, yakan yi kwatanci ya ce da zaka je gun wata budurwa kana neman aure, ta ce to ai ni wannan gemun naka ne wallahi kai ka dan dinga gyara shi mana haka gashi nan musu musu. Ya ce to kar ka sake ka gyara shi saboda ita. Shirka ce wannan. Ma'ana yanzu zaka dai ta ƙaunarta da kake mata, ko matarka amarya ta ce ya wannan gemun naka kai kowa yana gyarawa, wando kai kullum wandonka ba za ka ce ai maka shi isasshe ba. To in ka ji idan san da kake mata ya tirsasa ka ka canza wannan, to ka yi shirka a cikin aiki. Ko mun gane? To kai ta buga misali akan irin wannan. Duk wani abu da za a ce ga abin da Allah ya ce a yi, Ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga ka'idar shari'a, sai ka ɗauki wani abu daban sai ka sa shi a saman wannan. Sawa'un constitution ne, sawa'un ka'ida ce ta wata ƙungiya ta ku, sawa'un wani tafarki ne, wani lokaci kuma har ƙungiyar addini ma ya ganta da irin wannan. Sai zama ra'ayoyin ƙungiyar yana gaba da watan asalin abin da addini ya ce. To wannan ma duka shirka ne jama'a cikin aiki, kuma babu cikakkiyar ƙauna ga Allah. Shi sa zaka ga yana da kyau kamar yadda muka ambata, mu ƙara ambata kuma har ila yau, ka daina damuwa idan musamman 'yan ɗariƙa su ne suka shahara wajen tuhumar mutane akan cewa wanda duk baya kan tafarkin su bai ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tuhuma ce, da kuma yin kururuwan cewa su ne masu ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yayin da kuma a lokaci guda zaka ga suna da gaske mutane mafiya nesa da aikata abin da wannan ƙauna ta manzon Allah take hukuntawa bisa mizanin shari'a. A mizanin shari'a ba sa aikata abin da ƙauna take hukuntawa a mizanin shari'a, amma a baka ba sun fi kowa cika baki cewa su masu ƙaunar manzon Allah ne, ko kuma ba kwa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba haka ba ne. Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce bin addininsa, bin sunnarsa, san shi da san mutanen gidan shi da sahabban shi, da kuma dagewa akan sunnarsa. Amma ƙirƙiro wasu abubuwa waɗanda suka saba wa addinin da annabi ya karantar, sannan kuma a ce shine ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko shine addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda duk baya yi bai kan addini, to wannan kam son zuciya ne, ba addinin annabi ne sallallahu alaihi wasallam ba. Za mu saurara an saboda ƙurin lokaci, sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.